Ba a ɗaukan makami ka ce za ka yaƙi mutumin da ya zo da tunani. Da tunani kaɗai ake gyara tunani. Wannan ƙa'ida ce da ba za ta taɓa canzawa ba. Kuma misalai a kansu ba iyaka, kamar yadda ya ce a mun haƙuri zuwa gobe. Babu, bai taɓa faruwa an yi amfani da makami ba. Yanzu 'yan Shi'a a Nigeria, menene ba a yi masu ba? A rana ɗaya an kashe kusan mutum 1000 a cikinsu. Ya hana a yi Shi'a? Ya hana a yi Shi'a? Ba abin da gwamnati ne ta wuce ba ta yi masu ba, babu ko? Amma bai hana a sami Shi'a ba. Don haka wato da makami da ƙarfi da ta'addanci ba za ka taɓa iya, da ƙam da zalunci ba za ka taɓa iya yaƙan tunani ba, don tunani a ƙwaƙwalwa yake. Gyara ƙwaƙwalwa ake yi idan ana so a gyara tunani. Abu na farko, ina so in ce duk wani abu wanda yake nufinsa haɗin kan musulmi ne, don wannan ya bayyana dama abin da dama mun sani, cewa da yawa ba su yadda da haɗin kan al'umman musulmi ba ne, ba su yadda da waɗanda suke gani a cikin maganar ba ne. To alhamdulillah, mu mun yadda da su, mu mun yadda da su. Don haka a duk abin da zai zama dalilin haɗin kan musulmi, duk wani ƙoƙari na haɗin kan musulmi, amma haɗin kai ba mai ware wani ɓangare ba, ba haɗin kan da za a ce za a haɗa kai da musulmi wane da musulmi wane ban da musulmi wane ba. Haɗin kan da zai haɗa dukkan al'umman musulmi, kullum mu shi muke nushdan, shi muke kira zuwa gare shi, ba haɗin kan wata ta'ifa ba ce. Da haka haɗin kan da za a haɗu dan a yaƙi wani sashin musulmi ba ma ciki. Kowa zai wannan haɗin kan, ba ma cikin wannan haɗin kan. Haɗin kan da muke so shine, don haka da waɗanda suke wancan ƙoƙarin da waɗanda suke wannan ƙoƙarin, mu muna nan a tsakiya, duka muna jawo su da a zo a haɗa kai tare gaba ɗaya. Kuma haɗin kai baya nufin yarda da abin da wanda kake kira zuwa ga haɗin kai yake kai ko kaɗan, ba yana nufin yarda da abin da yake kai bane. A yana nufin na farko maslaha mai girma ta musulunci, mu zo mu san cewa akwai wannan maslahan a gabanmu. Na biyu, saɓaninmu mu tattauna su a ilmance. Kuma mu alhamdulillahi muna karɓan haɗin kai ba tare da shar'i ba, kuma wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mun san sulhul Hudaybiya ko mun san ya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga abubuwa da yawa da har sahabbai suke ganin yayi yawa a biyayyan su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda girman abin da aka nufa din ya yadda da sauka da duka waɗannan, har da rubuta sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da rubuta sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka dai waɗannan abubuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da a ya haƙuri da su, da hana su shiga, hana musulmi in yi hijira ya zo wajen musulmi a mai da shi hannun kafirai, da duk waɗannan abubuwan aka yadda saboda to haɗa kai ko zaman lafiya da kafirai fa kenan ake magana, balle haɗa kai tsakanin musulmi da musulmi. Shehun mu muna da wani quote muhimmi da ni sama da shekara 30 babu ranar da bana tuna ta. A ɗan jarida ya tambaye shi cewan almajiranka nawa? Ya ce ai ni ba party chairman ba ne, ba lastu za'ima hizbin wala mu'assisa ta'ifa, wa inna alladhi yahummuni bidarajati al-ula huwa an yahdiya Allahu shakhsan aw iddata ashkhas ila dinihi biyadi aw biyadi ghairi. Abin da ya dame ni shine Allah ya shiryar da wani bawa a hannuna ko a hannun wani na. Nan wajen ba karamar magana ba ce, ba karamar magana ba ce. Ba damuwa na a ce ni ne a hannuna abin ya yuyu ba, a'a, a yi nasaran abin a hannuna ko a hannun wani. Don haka mu damuwar mu al'umman musulmi ta haɗu a hannunmu ko a hannun waninmu a yi nasara. Wallahi baya cikin manufanmu sai mu ne muka haƙƙaƙa shi, amma dai muna son al'umma gaba ɗaya ta haɗu, ba zaɓaɓɓen haɗin kai ba wanda za a zaɓi wanda za a zauna da su. Sannan ba za mu yadda da kowane tahaluf da za a yi mumarasan unf da cutarwa ga wani sashin musulmi ko a yi ƙoƙarin amfani da ƙarfi. Yanda zan ba da misalai da yawa, amma ina ganin zan iya bari sai gobe dan kar ne gaggawa. Mu a riƙa amfani da ƙarfi domin danna wasu sashin musulmi dan ana jin ana da ƙarfi.
Wannan bai taɓa aiki a tarihin duniya ba, ba a taɓa gwada shi aka yi nasara ba. Ban san ko an fahimta ba. Tun da aka yi duniya. Don haka idan a baya ba a yi nasara ba, karke tunanin yau za a yi nasara. Idan har zanadika za su zo da zindiƙancin su a gwamnati ta yaƙe su ta duk, ba wanda bai san abin da ya faru na zamanin a Banu Umayya da Banu Abbas da abubuwa, ko a ce Banu Abbas ɗin bi tahdid, da abubuwan yaƙan zanadika ba. Kuma ba wanda bai san yadda suka yi ƙarfi suka shiga cikin mulki har da yaƙan nasu da ake zanadika ake magana. Saboda haka yaƙan ba a yaƙan tunani da makami.